Tun da na mallaki hankalin kaina, nake fama da rashin lafiya ba tare da ciwo ko ɗaya a cikin jikina ba. Sai don kuskuren da kuka aikata kai da mahaifiyata. Duk talaucin maman Bintalo, a zahirin gaskiya ‘yar uwata Bintalo ba ta da wani abin kyama a tattare da ita. Na sha yin kukan zuci, in yi na fili kuma in yi shi a cikin bainar jama'a. Har yunƙurin kashe kaina na yi saboda in huta da irin kallon da jama'a suke yi min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rasa kowane 'yanci da kowace budurwa take samu wajen fitar da masoyi. Na yi lalacewar da ba kowane saurayi zai zo neman aurena ba. Sabida gudun binciken asali, wannan dalilin shi yasa aka so a cusa min marigayi Mahmud. Baba, a zahirin gaskiya ba ina son ganin ka ba ne don ina ƙaunar ka. Ina son ganin ka ne kawai saboda hujjojin da mahaifiyata ta bani kafin ka dawo akan abin da kuka aikata kafin haifata. Kuma na yafe mata, kuma na gamsu da bayanin da ta min a kanka na ire-iren na da ka haifa a duniya wa'anda suna nan babu wanda ya san makomarsa. Hakan yana tabbatar min baba, daga gare ka ne ba daga gurin matan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma zan iya yafe maka har in kana da wata ƙwaƙƙwarar hujja wadda za ka bani ta yi tasiri a cikin zuciyata. Shin a yanzu kana da wani uzuri da za ka bani wanda zan iya yi maka uzuri da shi a yanzu?
Ya isa. Murja, tun farkon rayuwata har zuwa yau ban taɓa cin karo da wata kalma da ta raunana tunanina, ta tankwasa zuciyata, ta sa ni nadama. A zahirin gaskiya, tun farkon rayuwata na ji wa'azi kala-kala, amma ban samu wanda ya ratsa ni irin kalmominki ba. Iyayena sun yi ƙoƙari, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu na su ga na zama malami ne ko na zama mutumin kirki. Amma ƙuruciya a wancan lokaci da son zuciya ya sa na biye wa abokai na banza. Irin abokinka, irin ɗabi'unka. Duk abin da muka yi mai kyau ko mara kyau, ko da bisa ganganci ne, mukan jinjina wa junanmu akan mun yi daidai. Murja, a lokacin da na haike wa mahaifiyarki ne mata illar da bata tsammana ba. Ba na sa ran a duniya zan sake ganinta bare in ganki. Kaico, na yi nadama akan rayuwata.
Na zaci ruwa ta sha, ashe ba haka ba ne.
Wannan ya ishe ka ishara. Dama an ce duk abin da ka shuka shi zaka girba. Wani ya girba a duniya, wani kuma ya girba a lahira. Mafi muni shine ka girbe shi a lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ko yaya? Ni ko zan samu rahama ta Ubangiji idan na bar duniya?
A'a, idan kai tuba sahihi, ka ji tsoron Allah, ka koma ga Allah, Allah zai iya yafe maka. Allah gafurur rahim ne.
Baba, wai me yake faruwa ne? Ni fa bana gane wannan maganganun.
Bintalo, in ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Ina neman yafiyarku kawai.
Wai dan Allah me babana ya muku ne kuke ta wannan maganin tun ɗazu?
Bintalo, ki ja bakinki ki shiru. Wannan ba maganar da zaki tsoma bakinki bace a ciki.
A'a Talatuwa, a halin yanzu bai kamata a ɓoye wa yaran nan halin da ake ciki ba. Sun girma kuma sun mallaki hankalin kansu. Ya kamata su san komai saboda yadda za su kyautata rayuwarsu zuwa ta gaba.
Bintalo. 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 Bintalo.
Na'am Umma.
Tunanin me kike yi haka ana ta magana kin bar ruwa yana ta zuba haka? Me yake damun ki? Yi Bintalo. Tunda kika je gida kika dawo, na kasa gane menene yake damun ki. Kowane lokaci in kika tsaya banda tunane-tunane ba abin da kike yi. Yarinya karama kaman ke? Wannan tunanin bai kamace ki ba. In wani abu ne yake damun ki sai ki sanar da ni, wai Allah zan iya taimaka miki.
Umma, ba za ki iya taimaka min akan abin da yake damina ba.
Wannan ko wani irin abu ne wanda ba zan iya taimaka miki ba Bintalo, ko da da shawara ne. Gaya min mu ji menene. Bintalo, ko fyaɗe aka yi miki ne ba kya son gaya mu?
A'a Umma.
To menene?
Ce mu aka yi babana ɗan iska ne.
Wannan wace irin magana ce? Su waye suka gaya miki?
Lokacin da na je gida ne na ji ana ta faɗa.
Ya isa. Ya isa, ya isa, shiru, wannan ba maganar da za mu yi a nan ba ce, zo mu je mu yi ta a zaune.
Daddy.
Na jin.
Wani assignment zan ba ku.
To shi to.
Na yi duk wani shige da fice, na penetrating, na samo information inda take, inda Sumayya take, da kuma jejin da take.
Alhamdulillah. To amma waɗanda suka gaya ma ɗin me yasa ba su dawo da ita ba, shugaba?
Abin da yasa bana so a hakan, bana son wani collateral damage ne. So kuma kai kuma Daddy, jejin nan a kusa da ƙauyen ku yake.
Kakka damu, in dai a ƙauyen mu yake, dajin garinmu an gama, tudu, gangare, kwazazzabo, ko ina na dajin nan na da shi a kwanyata tun ina ɗanka.
So duk wani abin da kuke nema zan ba da shi. Zan ba da duk wani bayani da ake nema, za mu shiga ko ta halin ƙaƙa, in dai Sumayya tana raye sai na karɓo ta. Ina fatan kun fahimce ni.
Shugaba, hanzari ba gudu ba. Ka san ni ba girman ƙauye ba ne. Abin ni na tashi, ko ba haka ba ne? Bambanci na da kai, kai girman kafen ne, ni kuma na leda. So gaskiyan magana shi dai daɗin, tunda dama can shi girman ƙauyen ne, ya tafi kawai ya je, ni daga baya na biyo shi.
Cover your mouth. If you say anything, anything again, I will make sure that I damage one of the largest blood vessel of your body. Bastard. Ka gane wannan abu ne mai sauƙi. Zan shiga ƙauyen yau yau ɗin nan, akwai abokanai na da manyanmu 'yan farauta. Ka gane ko, yara masu tambaya yangu-yangu, waɗanda a cikinsu akwai sarakunan baka, akwai 'yan farauta, waɗanda akwai tambaya a hannunsu. Ko daga Isra'ila aka tuwo da ƙarfe aka ce ba zai taɓa amfani ko ya tasiri a jikinka ba. Su ne abokanan tafiya, su zan ɗebo in haɗa su.
Mun karɓo ta mun gama.
Alhamdulillah.
Kai dama ba kai akwai assignment da zan baka. Baba Rabi'u ya fito.
Rabi kuma?
Yes.
Kuma kana sane da ya fito baka sanar da ni ba, na je na aiwatar da ƙudurin da nake da a kansa.
Bana so a kashe shi saboda ina so in ji menene dalilin zuwan shi area da na gan shi. Na gan shi a ƙofar gidan su Sumayya. Ina so in ji me ya kawo shi gidan, me haɗin shi da alaƙar gidan, duk da ya ce min wai wucewa ya zo yi. Kasan kuma maƙaryaci ne.
Me zai je in ba munafunci ba wannan algazar?
To ya aka yi ma ya san ƙofar gidan su Sumayya?
Abin yi shine shi nake so ni ma in sani. Kai za ka je ka nemo min duk inda Baba Rabi'u yake a cikin garin nan, kuma sannan me alaƙa shi da gidan su Sumayya.
An gama. Ni wannan assignment din ya mun excellence. Yawwa shugaba, shi kuma daɗi da zai tafi daji, Allah ya da kai. In kuma ka tafi daga can ma ci gumba.
Ne damuwa ta guda
Mu je in baka wani sako. Me damuwarka?
Na so ni zan haɗu da Rabi'u. Ko da maskini in mayar da shi daga ƙarshe sai ka gano abin da ake so.
Kwantar da hankalinka, Rabi'u zan kawo maka shi har hannunka. Zo mu je in baka wani sako, kai kuma ka kira ni anjima.
To shi kenan shugaba. To na daji, Allah ya kiyaye.
Sarkin ganga, sarkin ganga.
Kun hana ni sakewa wallahi. Sannan ina ta kiɗa na. Na miƙo min ana watso min kuna ɗiba.
Sarkin ganga. Ai sarkin ganga, inda kake kiɗan nan burge mu kake.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa muka ce bari mu zo mu
In dai maganar tsabar tantagaryar kiɗa ne. In dai ai maka kiɗa ne ya shiga ka ɗau kuɗi ka bayar ko riga ko mota. Ni kada ne.
Allah sarki.
Ni kadai.
Sarkin ganga, sarkin ganga.
Wannan gaskiya ne.
Sarkin ganga.
Na'am.
Wai in tambaye ka.
To.
In za a haɗa ganga.
Shekaran jiya ma 'yan jarida sai da muka yi kwana 47 su nemi tambaya.
Allahu akbar.
A tsugunne kwana ma 47 a Ya ƙoƙari.
Allah sarki. Allah sarki. Wai a samu fatar jaki da sakare wace tafi zaki?
Yawwa. Fatar jaki. In dai zaƙin ganga ne. Ka ji ganga ta kwai. Ka ji ka da ke ta taje ko ina. Sai fatar jaki ko kuma fatar giwa.
Allah sarki.
Ko ka samu fatar zomo ko ka samu fatar kurege ko ka samu fatar kwarkwata ko ka samu kirgin kadangare.
Allah
In dai ganga ce.
Sarkin ganga.
Na'am.
Ka san lokacin da kakana ya je Ingila?
Wannan gaskiya ne.
Da Yawwa, tare an ce kuka je da Muna Ingila, muna nan Najeriya, muna jin karar kiɗa.
1951 kenan. Tare muka je. Wannan gaskiya ne. Ka san da muka sauka Ingila. Turawan Ingila suka yi mana gangami a filin jirgi.
Allah sarki.
Suka ce Malam Daushe ka ɗauki kiɗa, nace zan ɗauki kiɗa. Ai daga gurin da na ɗauki kiɗa turawa nan suka yi ta raba. Sai da muka yi shekara 1 da wata 3 muna raba a filin jirgi ban daina.
Har a unguwa uku muna jin kiɗa. Har a unguwa uku.
An ce mutanen unguwa ku duk suna ji.
Suna ji.
Nan suka ta buga mu, wannan gaskiya ne.
Wai an ce Sahura mai ɗan wake.
Ka ji gatumar alkhairi.
Yawwa, da an ce wai tana wata 70 tana jifan ɗan wake ba tashi ba.
Sahura mai ɗan wake, Alhaji Aliko Dangote ya ɗauki Sahura mai ɗan wake aka kai ta gurin. Sai da ta yi wata 6 da kwana 4 tana kwaɓa ɗan wake, rogo tana tsillima ba tukunya. Ma'aikatan kamfani sai da suka shekara da wata 7 suna cin ɗan wake.
Dan gidan Sahura mai ɗan wake, in tambaye ka.
Wannan gaskiya.
Wai an ce yanzu aka kama a samu fulawa.
Kwarai.
Fulawa kamar tirela 70. Wai Sahura mai ɗan wake a wuri ɗaya za ta iya tsumbula su?
Kwanaki Sahura mai ɗan wake da ranta ya ɓaci ta yi yunkuri ta ce za ta nuna wa mutanen Najeriya ita kanta sarauniya ce a wajen ɗan wake. Tirela mai sunan tirela sai da aka kawo tirela 15,300 da misalin ƙarfe 12 na rana zuwa misalin ƙarfe 2 rana ta ƙare ɗan waken gaba ɗaya.
Allah ya kiyaye, mun gode.
Ban gane Allah ya kiyaye ba. Ai nace ban gane, ina nufin ƙarya ne muku.
Bintalo, ni ɗin nan da kike gani na, na tsinci kaina a cikin matsin rayuwa tun ban wuce shekaru irin naki ba. Abin kuma ya samo asali ne tun lokacin da muka haɗu da mahaifin Sumayya, har na samu cikinta, har zuwa lokacin da na haife ta, har na rene ta, har ta girma, har ɗaukakar da Allah ya yi mata, har izuwa batun aurenta, har zuwa lokacin da aka sace ta, zuwa yau ban huta ba. A baya da na ɗauka cewa samun dukiya shine farin ciki a rayuwa, musamman a lokacin da Allah ya ɗaukaki rayuwar Sumayya. Sai dai kash, Daga baya na fahimci ba tarin dukiya ba ne farin ciki a rayuwa. Takaice ma dai, ɗan adam baya fasa ganin ƙalubale a rayuwarsa har sai lokacin da numfashinsa na ƙarshe ya ƙare.
Umma, yanzu kina nufin shi kenan ba zan ƙara samun kwanciyar hankali ba har zuwa ƙarshen rayuwata?
Ko ɗaya Bintalo, ba haka nake nufi ba. Sai dai so da yawa ba a samun kwanciyar hankali mai ɗorewa a rayuwar duniya. Ga masu hankali sukan yi amfani da damar da Allah ya ba su, su kyautata rayuwarsu, su aikata alkhairi kafin su koma ga mahaliccinsu, domin shi ne matabbata. Idan sun koma lahira za su girba abin da suka shuka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu Umma.
Yawwa, sannun ku Lukman. Yawwa, alaikum salam, bismillah. Sannunku.
Ina yini Umma?
Lafiya lau Lukman, ya gida?
Ina gajiya? Lafiya ƙalau wallahi.
Sannunku da zuwa.
Ina nan lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Ina wuni?
Lafiya lau 'yan mata, lafiya ƙalau. Sannunku. Bintalo, ka musu abin sha ko?
To, na yi ne.
Ina yini? Ina gajiya?
Ashe abin da ya faru da Sumayya kenan.
To, wanda ya faru kenan, haka Allah ya kadarta mana.
Ubangiji Allah ya bayyana ta.
Amin amin.
Amin ya Allah.
Umma, wannan Ummi sunanta. Da mahaifinta da mahaifina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Masha Allah, ina ga ita ce yarinyar da Sumayya take gaya min ana magana haɗa ku aure ko?
Umma, Sumayyan ce ta taɓa gaya miki haka?
Ƙwarai da gaske. Ita ta gaya min haka gabanin za a sace ta.
Ikon Allah. Ni kan ba mu taɓa maganan nan da ita ba.
To wataƙila fahimta ta yi kawai.
Umma ba fahimta ba ne, gaskiya ta faɗa miki. A danginmu ana so a haɗa aurena da Yaya Lukman. To amma ni da Yaya Lukman mun fi so ya auri Sumayya. Wannan shine dalilin da ya sa har yanzu ba a zo neman auren Sumayya gidan nan ba.
Allah mai iko. Haka abin yake dama?
Haka ne. Wannan shine dalilin ma da ya sa su Sumayya da suka je dubiyar Lukman a asibiti, Hajiya Babba, wato yayar babanmu, shine ta kore su.
Ikon Allah. Ashe su Sumayya har korarsa aka yi akan duban Lukman?
Ƙwarai kuwa.
Ummi, labari kika zo bayarwa ne ko kwajaji?
A'a, ka ƙyale ta mai hiranmu domin ji nake ta ɗauke ni tamkar uwa. Ina jin ki Ummi.
Ai daman kin san Yaya Lukman shi tsoro ne da shi. Baya so mu dinga faɗar abin da yake sirrin gidanmu mu dinga fitowa muna faɗa.
Gaskiya ne wannan. To abin da ban sani ba shine maganar auren ku da Lukman ita ce ta hana maganar auren Sumayya da Lukman, ko kuwa maganar auren Sumayya da Lukman ita ce ta hana maganar auren ku da shi?
Umma, ban gane me kike nufi ba.
Ai abin da Umma take nufi, idan Allah Ubangiji kaddara auren ku kai da Sumayya, to kaga tasowa magana aure na ni da kai shine kalubalen auren ku. Idan kuma Allah ya kaddara ni da kai muka yi aure, to kuma kaga maganar Sumayya ita ce kalubalen auren mu. Ko?
Ni gaskiya na kasa gane irin wannan magana. Ina gani gwara mu tafi gida kawai.
Amma Umma, kafin in tafi ina son gaya miki wata magana guda ɗaya wacce za ta taimaka wajen yin auren Sumayya da Lukman idan har Allah ya sa ta dawo.
Ina jin ki, wace hanya ce?
Danginmu suna da tsauri akan nasaba. Ya kamata a ce kin shigo da mahaifin Sumayya a cikin wannan maganar idan har kina so burin Sumayya ya cika na auren Lukman.
Eh, Baure.
Ah, shar.
A na mai gida ne.
Ya ke Ba ka nemi mutane Sat ɗaya ran, sat ɗaya ran.
A lafiya Jagwado, ya aka yi ne? Jama'a ta so zan ma rauni wallahi. Wai Jagwado, me yasa ake zuwa kan kayana ake nunan zara?
Allah zo magana zami.
Ya aka yi, Jagwado? Allah ya biya.
Matsala ce ta faru, shi sa na ce dole ku zan haɗa. Na tafi na ɗauko ɗan Habu ya kwatanto min inna kake.
A nan nake.
To ka gane, za ka iya tuna wani gaye, wani amini na Faresto wanda yake bayar da dunkulen sira.
Kai, wannan gayen?
Shi.
Me ba mu dunkulen sera da zugun biyu?
Shi dai.
Me ya faru?
Matsala ce ta faru da shi. Matarsa ce wacce zai aura. Da fataken daji suka kwashe ta. To ita nake so mu je a karɓo. Sai isa na ce dole ba an dalan aikin nan da su sai ku. Saboda ku kaɗai ne za ku iya haɗa ni da Badde Ori.
Daman wannan tafiyar dole sai da Badde. Badde Ori sai mun ɗora da shi, kuma kakkamanta da Sarki Manja mai aljana na Karofi, saboda ɗaurin ƙasa in ya ɗaure mana dajin za mu iya zuwa mu tarfa su.
An tashi. Su ma ba a kwance suke ba, to shi isa nake so za mu tafi mu haɗu da Badde Ori da kuma Sarki Manja mai aljana. Su za mu je a haɗa 'yan farautar da suke garin nan ko karkaran nan gaba ɗaya.
Haka za a Yanzu a zan bawa kayan.
Mu tafi mu same shi. Ina yaranka?
Rani, zo mana. Ka kula mun da kayan nan na dawowa. Dan daba ne, in za ka iya da shi ka iya, ya cire ma kunne wallahi. Wallahi ya daga kurkuku ya fito.
A normal mu
Daga kurkuku ya fito. Ka duba min kayan nan, Rodi. Duk wanda ya siya a sayan mas.
Wato abin da ya sa na kirawo ku shine domin ba ni da kowa sai ku. Na ɗauke ku ƙawaye na kuma ‘ya'yana. Wato ina tunanin ranar da zan gaya wa Lukman cewa ba zan ba shi auren Sumayya ba.
Kuma wannan wani irin magana ce? Me yasa zaki hana shi auren Sumayya?
Ita Rukayya ta san komai.
Anti Atete, Umma mace ce mai sauƙin kai. Amma a wannan duniyan tana da tsauri idan aka ɗauko maganar mahaifin Sumayya. Da kin ɗauko maganar to za ku watse da ita. Idan ban manta ba, Umma ta taɓa ikirarin cewa za ta tsine wa Sumayya idan ta ci gaba da neman mahaifinta.
Umma, gaskiya a iya sanin da na miki, maganar da Rukayya ta faɗa gaskiya ne, cewa ke mai saukin kai ce, kuma ke mai kirki ce. Amma duk lokacin da kika matsa akan wani abu, to lalle wannan yana da kwakwaran dalili. Ina kyautata zaton shi ya sa Sumayya da Rukayya suka kasa fahimtanki. Umma, ko za ki iya sanar da mu kwakwaran dalili a yanzu?
Wato ba don kar in yi saɓo ba, da na ce me yasa na kasance mace. Shin wai ita mace duk kimarta da darajarta bata isa a jingina da ita ba ne? Shin me na rasa da ba za a iya neman auren Sumayya a hannuna ba har sai na nemo mahaifinta? Wallahi, tallahi, duk ranar da mahaifin Sumayya ya bayyana, wallahi dangin Lukman ba za su taɓa barin shi ya aure ta ba.
Umma, a kan me?
To ana ga suna magana ne akan nasaba ko mutunci. Shi kuma duk inda rashin mutunci yake, Rabi'u ya kai. Ke a cikin ma marasa mutunci, Rabi'u lamba ɗaya ne. Shi kanshi bai san adadin 'ya'yan shegun da ya zubar tsakanin ƙauyuka da garuruwa ba. Wannan shine irin mutumin da za a ce sai ya zo za a nemi auren 'ya a hannunsa? Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah Umma, ki daina faɗan wayannan kalaman domin zai iya taɓa mutuncin Sumayya.
Rukayya, ku ne kuka matsa min akan sai kun ji, shi yasa na sanar da ku. Ni fa na reni Sumayya, na kula da mutuncinta, da martabarta, da tarbiyyarta. Kuma amma har yanzu a ce ni ban isa a nemi auren 'yata a hannuna ba.
Kenan an fi gane a nemi aurenta a hannun namiji komi rashin nagartarsa? Wallahi na kasa gane irin wannan lissafin. To kenan menene amfanin nagartar da ya mace za ta yi in har kullum za a ringa nuna mata irin wannan bambance-bambancen?
Umma, na fahimci ki ƙwarai da gaske. Kuma abu ne wanda yake damun kowace mace a yanzu a rayuwarta. Don ba mu san laifin da muka yi ba ake mana haka. Amma ki sani Umma, idan addini ne sa har ake mana haka, to ba mu da daman jayayya da addininmu. Idan kuma al'ada ce, ba za mu iya sa mutane su fahimce mu ba kowane irin bayanin da muka musu. Don haka ina roƙonki ki cire wannan damuwan daga cikin ranki. Don yanzu ni ina bayan ki. Gara Sumayya ta auri Firazo a kan Lukman idan har Allah ya dawo da ita.
Ki tabbatar kin zuba mashi wannan ya ci. Malam ya tabbatar mu da cewa in dai ya ci wannan maganin, to kin gama da shi gaba ɗaya. Kuma duk wani shiri da suke na ta dawo gaba ɗaya shirin zai wargaje.
Da kunne na fa na ji. Suna tsara yadda za a yi ta dawo. Kuma shi ya yi jagoran zaman. Domin a ofishinsa aka yi.
Kada ki damu, kamar yadda magana kuɗin fansa ta wuce, haka shi ma na magana za ta wuce. Na yarda da aikin malamin nan fa sosai akan aikinsa. Ke dai kawai ki yadda ya kamata, ki tabbata kin bashi ya ci.
Dama mayan Rufai da yogurt ne. Ina ga a ciki zan zuba masa ya sha.
Amma fa malam ya gaya mun in har mutum mai ƙwarin kai ya ci maganin nan, to wallahi zai iya mutuwa. In dai har bai aikata abin da ake buƙata ba fa.
Kana nufin sarki idan ya ci maganin nan zai iya mutuwa?
Ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba in ji guda. Kar ki manta Sumayya ma ta tafi. Ki tabbata da kin yi amfani da shi yadda ya kamata kuma yadda na gaya miki. Sai na ji ki.
Wato Talatuwa, wata magana nake son mu yi da ke. Sai dai ban san ta yadda za ki kalli maganar ba da kuma fuskar da za ki fahimce ta.
To me ya faru?
To, kin san sai ka yi kuskure ne kake neman hanyoyin gyarawa. Ina ta neman hanyoyin da zan bi in ga cewa na gyara kurakurai na da na yi a baya. Kin ga? Tun ranar da mahaifiyar Murja ta shigo gidan nan, hankali na ya da gunzuma ya tashi. Na fahimci da gaske na cutar da ita.
Ai ba maman Murja kaɗai ne baka yi wa adalci ba. Har ni nan da ka aura da sunan sunnar ma'aiki, ni ma baka min adalci ba da ni da 'yata Bintalo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To don Allah ku yafe mani kurakuran da na yi a baya. Wannan abin nake son yanzu in gyara. Ni yanzu so nake in ga hanyoyin da zan bi in haɗo kan duk inda nake da ɗa ko ‘ya in haɗa su wuri ɗaya yadda za su riƙa yin alfahari da ubansu maimakon a riƙa nuna su da baki ana zagin su da sunan shegu.
To, inda kuwa kaya hakan da ka kyauta.
Yawwa! Na ji daɗi da kika fahimce ni. Shi ya sa zuciyata take te mana kallon in auri mahaifiyar Murja. Yadda ita kanta Murjar za ta riƙa alfahari da sunan mahaifinta maimakon a riƙa zaginta da sunan shegiya.
Kana nufin kishiya za ka yi mun?
Ai ni da ke yanzu babu zancen magana kishiya ko rashin kishiya. Ai ni da ke yanzu magana gyaran hali ne yadda kiyaman ma za ta yi kyau. Kin ga yadda Bintalo yanzu akwai wanda zai zage ta shegiya. To ita ma wannan 'yar idan ta samu garkuwa na uba ba wanda ya isa ya zage ta. Ki ji kalmomin da take faɗa mani irin na tausayawa.
To kai yanzu a yayin da kake kana tunanin maman Murja za ta yarda ta aure ka?
Dan kai yanzu ai kayan nauyi ne.
Talatuwa, gori zaki mun? Talatuwa, ɗan abin da kike bani in sa a bakin salati ya zama abin gori har kike kira na kayan nauyi?
To ai gaskiya ne, ba ni ke ciyar da kai ba.
To ai annabi ma cewa ya ka karɓi bako na kwana 7. In ya so daga bayan kwana 7 ya riƙa ci da kanshi. Yanzu kafin in warware in miƙe kafa in nemi sana'a yi in fara nemo abin da zan riƙe gidana a matsayina na mai gida, kuma yanzu hakkin fara gori kwana nawa da fara ci da ni. Aha, ba Talatuwa, aha ba Talatuwa, wannan ai ba halinki ba ne. Wannan ai ba halinki ba ne, saboda Allah, saboda Allah. Ni dai yanzu goyon bayan ki nake nema. Na san in Allah ya so ni mata magana ita kanta za ta ji daɗi. Sannan wannan fushin da 'yata take yi sai ta yafe mu.
Sai ka je ka gwada sa'ar ka.
Alhamdulillah. Wallahi Talatuwa, daɗi na da ke duk yadda kika yi ƙololuwar tsawo saboda ɓacin rai nan da nan sai ki sako. Yanzu kin ga hakkin mara man baya.
Kanka ake ji.
Ya? Talatuwa, kaina ake ji kuma?
Ofisa, ya ake ciki ne game da No, ina so in san bayanin inda daidai inda bayanin Sumayya take mana. Ofisa, babu wata matsala, kai ma ka san cewa daga lokacin da ka kawo min bayani, daga lokacin ni kuma nake ƙara maka kuɗi. So ka gaya min daidai inda take ba ma. Ok, za ka tura min ta WhatsApp kenan? Ok, to ba matsala insha Allah. Na gode, sai mun yi magana. Is it?
Shugaba.
Kun yi da daɗi?
Eh to na kira shi bai ɗauka ba shugaba. Tun da ya shiga ƙauyen nan baya communication da kowa, ka san ɗan rainin wayo ne.
Kai masa text ka ce masa ya ake ciki. No wait, gashi ma yana kira na. Hello daddy. To ya ake ciki kai kuma kawai shikenan sai ka tafi shiru? Ok, kun tattara kowa da kowa kenan? Ok, ni ma insha Allah da zarar mun hitting target I will join you guys insha Allah. Eh, ina jiran za a turo mun location ne ta WhatsApp. Sharp sharp za ku ji ni. Eh, thank you very much.
Shugaba, ji ne fa ka ce za ka tafi.
Ah. To zaman me nake a nan? Ai ni yanzu ma nake takaicin cewar me yasa tun asali ma ban shiga soja ba.
Shugaba, ka san dai dajin nan ni ba sai an je da ni ba tunda dai ka bani wani assignment din. Ko ba haka ba?
Da na baka assignment din ka kamun na samu wani information akai ne?
Layi shugaba, ina nan ina tattara information ɗin nan ɗaya bayan ɗaya, har tashan mota ma muka je. Kibir ba haka ba ne?
Da haka ne maganarka. Amma su ma mutane ne kamar mu, kuma namiji ne shi, da abin da suke ƙeƙeshe zuciyarsu su kai. Don haka da abin da za su iya za mu iya, in ba za ka iya ba ka fi kauri wurin bashi kawai ka ba da guri, shine magana.
Haka ne, ina nan dai ina tattara bayanai shugaba, muna gama tattara bayanai insha Allah zan kawo maka complete story.
Ina jiran ka. Mu tafi. Kai ka je ka same ni waya. Aha.
Da ba ke shanye min yogurt? Ta aiko Allah ya kama ki. Na daɗe ina ganin, ina tunanin wani abu yana ɓata a ofis ɗin nan. Ashe, wannan ne.
Wallahi sarki ba ni ba ne.
A wai har sukari ke kike ƙara masa duk zaƙinsa?
Sarki, yaushe ka shigo ne? Na ga ban ga motar ka a haraba ba ce.
A an fita da motar ne ai. Ɗauki, ɗauki ce ki. Ɗauki na ban miki shanye. Amma a dinga ƙara kayan zaƙi zaƙi.
Labarina, labarina.
Subhanallahi, Allah, Allah ga bayin ka, Allah ka yafe mana Allah.
Chora tinga tinga le bala hindiya. Yarbana rasa bala hindiya. Rutal moro na herala awalu. Ratal mo.
Labarina, labarina.
Assalamu alaikum.
Alaiki salam, Ummi.
Na'am, ina yini?
Ina gajiya.
Ba gajiya. Abba ne ya ce wai idan ka gama, mu je yana son ganin mu.
Yana son ganin mu? Ko dai yana son gani na?
Haka Momi ta faɗa mun. Amma ko mu je mu tambayo maka ita ne.
Anya, anya ba wata ƙullalliya ke ƙulla mun ba.
Duk na ji bayanin da abubuwan da suka faru. Tun bayan umarnin da na baka cewa ka je ka nemi yarjewar Hajiya Babba akan aurenka da 'yar uwanka Ummi. Abin da ya sa ban sake bi ta kan wannan maganar ba shine tafiya umara da Hajiya Babba ta yi. Sai dai na tabbatar idan ta dawo akan wannan maganar za ta ɗora.
Wannan gaskiya ne, da zarar ta dawo abin da zai faru kenan.
To ai shi sa nike son ku ba ta mamaki. Ina son tana dawowa ta tabbatar na yi wani abu akan wannan maganar. Domin abin da nike so shine tana shigowa ta ji an ƙare komai har an sa rana.
Abba, please Abba, da an bari dai Sumayya ta dawo.
Sumayya ta dawo ko Hajiya Babba ta dawo? Lukman, me kake nufi da wannan maganar? Ko kana ganin ita Sumayyar ta fi Hajiya Babba matsayi ne ko mene?
A'a, a'a Abba, ko kusa. Wallahi ba haka nake nufi ba. Kuma ba zan taɓa danganta Sumayya da Hajiya Babba ba. Abin dai da nake nufi, ɓacewar Sumayya ya sa ina cikin ruɗani. To ba ni da natsuwa gaskiya, ban da natsuwan haka.
Ok, na fahimci abin da kake nufi. Amma ina son ka gane cewa wannan soyayyar da ke zuciyarka game da wannan yarinyar fa taka ce. Ko kana ganin Sumayya za ta iya hanawa a yi abu a gidan nan ko kar a yi?
Abba, ban isa in tilasta haka ba. Kuma ban isa in ce ga abin da za a yi ba. Amma ina neman alfarma don Allah a bari Sumayyan ta dawo.
Wace alfarma kuma, Lukman? Idan ka tuna, ita kanta Hajiya Babba ba irin damar da bata baka ba.
Abba, dan Allah ina neman wata alfarma.
Na san abin da zaki faɗa. Ba kanki zaki nema wa alfarma ba, Lukman kike so ki nema wa alfarma.
Momi, ba shi kaɗai zan nema alfarma ba. Ni da shi nake so in nema alfarma. Saboda samun kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya idan har Allah Ubangiji ya ƙaddara aurena da yayi Lukman.
Ina ganin ya kamata mu bata wannan damar. Don na lura wannan yarinyar Ummi tana da basira da fikira da hangen nesa.
Abba, ina so a bari Sumayya ta dawo kamar yadda Lukman ya buƙata. Za mu gani idan har iyayenta za su yadda su ba shi aurenta a wannan halin da ake ciki.
Ummi, wani irin confidence ne haka? Ko kina tsammanin har za a iya hana Lukman auren waccan yarinyar?
Ba zan iya yanke hukunci akan wannan abun ba. Amma abubuwa da dama sun faru wanda yayi Lukman da kanshi ya kamata a ce ya tsaya ya yi tunani. Ni ba lalle ba ne sai mun yi aure da shi. Haka zalika ba lalle ba ne auren shi da Sumayya yiwu. Idan aka yi la'akari da abubuwan da suke faruwa a yanzu.
To yanzu kana ji na daji, menene abin yi kenan? Me aka shirya yi?
Sarki, ai wannan abu ne mai sauƙi. Duk wanda suke zuwa su ɗauko mutanen nan, yawancinsu 'yan garin nan ne, mun san su, sun san mu. Har inda suke zuwa su kai mutanen ni na san gurin.
To amma an san su aka bar su suna aikata irin wannan ɓannar ko da yaushe.
Yawanci ai ba laifin gwamnati ba ne, laifin mutanenmu ne. Da muna kai wa jami'an tsaro bayanan sirri, da duk haka ba za ta faru ba. Dan bera da sata ai daddawa da wari. Duk mun san su, mun san inda suke.
Dadi, ifi za a je karɓo Sumayya?
Gobe da yaddar mai duka. Na tabbata duk za a yi shirin da ya dace a cikin yau, ko ba ka ba ne ba ya kamanda?
Gaskiya ne. Yawwa. Ka gaya ma da ragowarsu manyan aka tsinto, akwai saffa-saffa suna nan.
Akwai yangu yangu yara, na gaya ma kowa da aikinsa, ƙarfe kwalba ta kaka. In so nawa za ka bugo ta ba ta tashi ba wallahi.
Ina fatan dai kun shirya.
Mun shirya.
Ba wata damuwa. Inda mai magana ya yi magana yanzu. Dadi, in ga wannan waya ka yi dialing *21*100#. Ka sa ta, ka san me yasa? Ina so kawai an neme na rasa, saboda na san cewa daɗi zai iya nema na a koda yaushe. In ya nema ya ji ba network ma ko ba is not reachable, so na san ba zai tambayi wai ina ina ba.
Bayan mu ba network, can zan kai ta a kashe ta a
Yawwa.
Ba matsala.
Abin da ya sa na kira ku, yaron na Presdo yana so ya jefa mu a cikin wata matsala da kuma rayuwar Sumayya.
Me kuma ya aikata?
Ya je ya shirya 'yan sa kai za su je su kwato Sumayya ta ƙarfi da yaji. Mahaifinsa Alhaji Alhassan ɗan gaske shi ya kai wannan complaint ɗin, saboda yana ta neman sa a waya ya kasa samun sa. Kuma jami'an da suke ba shi bayani a matsayinsa na kusa wannan ƙasar sun tabbatar da aniyar Presido.
To kuma za su iya ƙwato ta?
Ƙwarai kuwa.
To in za su iya ƙwato ta, me matsala haka?
Za a iya rasa rayuka garin yin haka. In fata mahaifinsa Alhaji Alhassan ɗan gaske ya nema ɗauko Presido ne, amma da alamu ya kashe duk wayoyinsa, ko kuma ya cire batirin, ko ma ya shiga gunda ba ne ta kwata-kwata.
Kai, gaskiya wannan yaron Presido ba ƙaramin takadari ba ne. A ce mutum kai kaɗai ka gagari kowa, hatta mahaifinka ma ya rasa yadda zai yi da kai.
Da kun ƙyale shi ma. In ya so ya je jejin wajen 'yan bindiga daɗin can, tsautsayi ya je haɗa da shi, ya mutu kawai a banza.
Wallahi shi kenan, da kowa ma ya huta.
Kamar yaya kowa ya huta? Idan aka hada da Sumayya aka kashe kuma ba?
Shikenan, ta yi shahada.
Shahada?
Ƙwarai kuwa, kaga shi kuma in an je lahira sai ya girba abin da ya shuka.
Shahada fa ka ce?
Shahada mana. Ko baka so su manyanta yi shahada ne, Lukman? Mutuwa ce dai wadda dukkan mumini yake fatan samunta.
To yanzu yallaɓai, wani irin mataki za a iya taimaka mana da shi da Allah?
Ai already mun tura special squad don shawo kan matsalar.
Lukman, ka kwantar da hankalinka, ka daina tayar da hankalinka. Insha Allah abin da kake gudun ba zai faru ba. Idan dai har aka haɗa squad ɗin nan suka tafi da wuri, ba abin da zai faru insha Allah.
Wani motsi motsi fa nake ji fa.
Kai, anya kuwa ba iska hunturu bace kake ji kuwa?
Kai, ka san wannan yarinyar ko Sumayya an samu ne ta a duk garin ko ina ita ke bincika.
Eh, kuma fa kaga haka ne fa. Ba yarinyar da ake signal a kanta kamar ita.
Oga, da alama wani ya ci amanar mu.
Oga, wai me ke faruwa ne kam?
To uku wani ya munafince mu, ba za mu tsaya ma'aikata su kama mu a nan gurin ba. Gwara da ko galan galan fetur mu sa gurin nan wuta gaba ɗaya kowa ya rasa.
Magana ka gaskiya ne. Haka ne gaskiya oga. Gwara a mutane liman kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gani, ta wuta ta tashi. Ta ya ɗauko Sumayya.
Calm down,
Sumayya! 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 Sumayya!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu abin da ban gane ba. Ita diyar uwar ɗakin taki ne aka ce bam ya tashi da ita kwata-kwata?
Eh, haka aka zo aka faɗa yanzu a gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
To yanzu ina Hajiyar take?
Sun je asibiti inda aka ce an kai gawawwakin da wayanda suka ji rauni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rike ta, riƙe ta da Allah, riƙe ta, riƙe ta. Wani asibiti ne? Sannu, ya haƙuri Bantalo, ya haƙuri. Kamata i yanzu mu kama hanya mu tafi asibitin don mu ma mu je mu yi masa Allah ya kyauta.
Anya kuwa ma je asibitin yanzu?
Wallahi ni kaina da ban san wannan yarinyar ba, abin har cikin raina ya taɓa ni. Matar da take ta nan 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 da ku a ce wannan ibtila'i ya faru, ba za mu je mu yi mata Allah ya kyauta ba.
To kila mu je mu riske su fa cikin tashin hankali tunda su ma yanzu labarin ya zo musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Allah ka kawo mana tsaro a wannan ƙasa. Allah ka kyauta wannan fitintunu da suke damun mu. Allah kai ne Allah.
An yi sa'a bata mutu ba, kuma bata samu lahani a cikinta ba.
Amma gaskiya fuskarta ta samu dameji sosai. Har ma ya taɓa wasu ƙasusuwan fuskan, bai tsaya iya naman fuskan kawai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To yanzu likita, me abin yi, menene ya kamata a yi?
To ni shawarar da zan bayar ita ce, idan da hali a fitar da ita waje domin a mata surgery a can, don sun fi mu kayan aiki, musamman a irin wannan aikin mai wuya sha'ani.
Ba matsala, in dai Sumayya za ta samu lafiya, ko nawa ne zan ɗauki nauyinta domin ta samu lafiya insha Allah.
Mahaukacin ina ne kai zaka ɗauki matar ka ce zaka kai ta wani ƙasar waje? Ko ni ban da kuɗin zan kai ta ne?
Haba Aliyu, yanzu ba lokacin cece ku ce ba ne, ta lafiyar Sumayya ake yi.
To umma, ya zai zo ya kalle ni gani a nan a tsaye ce wai zai ɗauke ta ya kai ta ƙasar waje? Ko ba ta da galibu ne? Ko kuma ni ban da kuɗin da zan ɗauke ta in kai ta ƙasar wajen ne?
Wai wace irin magana kake yi haka, Aliyu? Yaushe Sumayya ta zama matarka? Me kake da shi wanda zaka ba wa Sumayya? Wanda irin tunani kake? Tunaninka kake tunani mahaifinka ya fi kowa arziki a nan wajen? Duk nan da ka gan mu kowa da arzikinsa. Akwai kuɗaɗe a gidanmu.
Jimana da Allah, ba magana kuɗi ake a nan ba. Komai da ka sani an fika. Kana can zaune da an daka ta kai da bata mutu ba ne? Ba sai da naje na hoɓɓasa na ɗauko ta ba? Aka kawo ta nan ɗin har za ka buɗe baki ka ce za ka tona ƙasar waje?
Kai, kai.
Useless.
Kowa ya bari, ku bari duka. Yarinyar nan dai ba talaka ba ce. Sumayya dai a hannuna ta yi suna har aka sace ta. To tunda abin ya zama haka ne ya kawo cece kuce, ku ƙyale ni, duk abin da ya kamata a yi ni zan yi da kaina.
Jimana da Allah, ni fa babu wani wanda ya isa ya ɗauki sama ya ce zai kai ta ƙasar waje. Saboda matata ce.
Aliyu, an ji cewa Sumayya taka ce. Amma tun da sarkin waƙa ya raba gardama, sai a bar maganan nan haka ko?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Maimuna.
Rabi'u.
Baba, wannan ita ce uwar ɗakina. Ashe daman ka san sunanta?
Maimuna, kadda a ce ke ce uwar yarinyar nan da aka ce wannan jarabawar ta sama.
Ni ce, Rabi'u. Kenan ga dukkan alamu sun haɗa uba da ‘yarka Bintalo? Me ma ya kawo haka tukunna?
Zuwa ne in yi jaje.
To ka fara yi wa kanka jaje, Rabi'u. Domin Sumayya ita ce yarinyar da ka tafi ka banne da ita a tsimman goyo.
To, kenan Bintalo da Murja da Sumayya ubansu ɗaya kenan? Ikon Allah.
Umma, kina nufin wannan shine mahaifin Sumayya?
Shi ne, Rukayya.
Har da fitsari yayi fa.
Yayi fitsari fa.
Ya ji matsa. Ka ce ba ka ji, shi kana ji.
Ni ka wulaƙanta a jama'a ko? In Allah ya yarda. Akwai wata rana da za ta zo sai ka zo gabana ka durƙusa. Kana roƙona, a ranar za ka gane wulakanci falle-falle in Allah ya yarda.
Zo nan. In gama na abu.
Talaka irinka ba shi da ranar da zai zo ne in tsuguna a gabansa har in ce wai ya taimaka min da wani abu.
Umma, da gaske ne wannan shine mahaifin Sumayya?
Kamar yadda ka ji, Aliyu.
Wonders never end. This is serious.
Ana shargalle babu ya hana wasa kuma ba mu mun gaba da ba a sha ruwa. Ai kula tambele wata lamba za mu yo ba. A sha ruwa. Ba ni sa dan kunne tun da ban zama toba da roba. A sha ruwa. Ta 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 zan yo yarin ta ban mantawa. A sha ruwa. Raƙumi zololo bai sa bai zo da ƙaho ba.
Shiryawa Gali Lawan Zango, ba da umarni Tasi Bala Mai Rabas.
Wasa kuma ba mu mun gaba da ba a sha ruwa.
Mai ya samu muke tafiya da tsallake ne 'yan mata. Ga abin mamaki, mage ta fada a jakata. Ƙarshen zamani ibro da rawar 'yan mata. Kuma har da fari da kwarkwasa yanayin 'yan mata a sha ruwa.
Kun sha kun tatil da ruwa ba ku yi amai ba. Kallon ku nake tun da ban ce ko amai ba.